29. Don bambancin shekara 10 kenan tsakanin mutuwarsu. Kenan sa'anni ne, kenan sa'anni ne su. Al-Imamul Khattabi, wani ne ya rubuta mai littafi, ya rubuto mai tambaya, ba lokaci da za mu karanta yanzu. Ya rubuto mai tambaya ne akan 'yan ilmul kalam sun addabe su a wurinsu, har ya kai ga ɗaliban sunna 'yan ilmul hadis suna karkatuwa su shige cikinsu saboda yawansu. Ya ce ɗayan biyu, ko dai shi ma ya zauna cikinsu ya musu inkari, kuma dalilansu ya fi nashi dabaru, ba ya fi ƙarfi ba, ya fi dabaru, bi ma'ana za su rinjaye shi da ƙwaƙwalwa. Wa'in ma ya jajiki, wallahul musta'an. Na so mu karanta wani yanki daga cikin shi, amma ne la'akari da lokaci kila za mu haƙura wani lokaci mu karanta. Amma nan wurin kawai yake cewa ma zakartahu min diqi sadrik, na karanta abin da ka aiko min da shi cewa zuciyarka tana kunci bi majalisatihim, saboda zama da kake yi da yan ilmul kalam, wa ta'azzuru al'amru alayka min mufaraqatihim, kuma ba za ka iya rabuwa da su ba dan su suka cike maka unguwa da majalisu da ko ina da ina. Li'anna mawqifak baina an tusallima lahum ma yad'unahu, domin ko dai ka sallama musu akan abin da suke kira min zalika fataqbiluhu, ka karɓi aqidarsu, wa baina an tuqabiluhum ala ma yaz'umunahu fataruddahu wa tunkirahu, ko kuma ka fito ka musu raddi ka ki karɓan abin. Sai ya ce wakilal amrayni sa'abun alai, kuma kowanne cikin biyun ba za ka iya ba. Sai ya fara amma qabul, bi ma'ana dai sai ya fara warware mai cewa yana da kyau hakan da kai, shine mahallu shahid, da ka nemi taimako in kawo maka dalilai wanda za ka samu ka samu natsuwa ka tsira da imaninka daga shubohin da suke kawowa. Mahallu shahid shine mu wace fitina ta fi damun mu ma aqidan mu, za ka samu mu ma mun samu kanmu cikin ɗayan waɗannan al'amuran. Ko ka musu raddi ma ba za su ci ba, ko kuma ka wafaka musu a zauna lafiya. To yana da kyau mu ma mu je mu nemi manyan malamai kamar yadda suke yi. Manyan malamai mu nemi isti'ana da su su shigo su yi mana aikin nan, a tattara fatawoyi a kai. Wannan tun zamanin da ana yi, yanzu wannan tun Annabi sallama ya zo, daga yau zuwa lokacin da aka yi wannan ko rasuwan shi shekara wurin 1100 ke. Aka tattara tambayoyin aka kai mishi. Mun ji zamanin Abdullahi bin Umar, su ma da al'amuran 'yan kadariya ya rikice musu, suka ce mu tafi mu riski sahabban Annabi sallama su warware mana. Daga garinsu suka yi umra, suka je suka riski Abdullahi bin Umar, suka zauna wurin shi ya warware musu. To ni ma shawarar da nake ba mu kenan. Ai ta kace na ce Malam Kabiru ya ce, Malam Kabiru ya ce, sai ka ce ba dalili ya kawo ba. Malamai ba suna da rai ba. Idan Allah ya sa za su amsa maka namban waya, kira mana. In ba za su amsa ba, je ka a je umra a ɗauka tun daga farkon jawabin su har ƙarshe, a dawo a yaɗa. Malaman fa wanda suke kan hanya na sunna sanannu, sai ga an samu mafita. Amma ai ta murɗa abu da gangan. Wannan haka shi ma mai wannan tambayan ya aiko. ‘Yan ilmul kalam haka suka wahalar da su. Da ya je samu babban malami Al-Khattabi ya warware mishi wannan, kuma alhamdulillah ya warware, ya turo musu. Kaga ana koya mana kenan, haka ake yi. In ana yaƙi a gari, mutanen gari suka zamo sun cije, sun yi tauri, sojoji sun kasa gama da su, ba komawa ake a samu janar-janar ba su kawo ƙarin dabarun yaƙi? Sai a ƙara dabarun yaƙi. In za a turo runduna ne a turo, In za a gaya muku ku janye wuri kaza ku koma ta wuri kaza ne, sai a gaya muku ku janye ku koma ta wuri kaza. In za a ce ku ci gaba ne har ku kare, za a ce ku ci gaba, saboda dabarun yaƙi da wanda za su kalla. Don haka yana da kyau, muna buƙatar malamai a komai, malamai mujtahidai wanda suka kai wannan matsayi, janar janar na ilimi, ana buƙatar su. Don haka muna ma Allah godiya da wannan da'awa. Da'awa ce ta musulmi na farko, iri ɗaya ce, ba bambanci. Idan a yankin ku can ana so a rinjaye ka saboda mene maɓannata sun yawa, ba uzuri ba ne ka je ka bari a rinjaye ka. Akwai hanyoyin da za a bi, dole ita gaskiya za ta zama a sama insha Allah. Amma kai ma ka biye wai don a zauna lafiya, wannan kai ma ka zamo irinsu. Laifinsu da naka ɗai, kila ma naka yafi yawa, saboda kai naka hadda mujamala ma da sakaci, ka je ka fada cikin bata bayan Allah ya nuna maka bata ne. Allah ya tsare mu, Allah ya datar da mu da abin da yake so kuma yadda da shi. Darasinmu na yau yana mana magana akan mu gyara aqidan mu, mu guji ɗan ilmul kalam. Ɗan ilmul kalam, na so lokaci ya ba mu dama mu karanto wasu abubuwa daga cikin sharuɗansu, wanda duk wanda bai cikin wannan a yi tawili shi. To amma dai ta bayanan da muka yi za mu iya ganewa, wanda yake karatun zaure cikin ku zai fi gane wannan bayanin, amma wanda bai karatun zaure to kila bai ma shiga fitinan ba, balle ta matse shi, ta dame shi. Domin wannan ɗan farkon littafin ƙawa'idi da aka zona da za ka je koya ɗin nan, to shine nan malam yake cewa a daina irin wannan. Da yawanci abin da za ka ji ana nuna maka ko ta'arifin la ilaha illallah ma, za ka ji ta'arifi ne irin wanda da musulmi da wanda ba musulmi ba sun yarda da shi. La khaliqa wala razika illallah, ba wanda ya halitta, ba mai azarta sai Allah. Wannan wani irin nau'in tauhidi ne? Tauhidin rububiyya ne, ayyukan Allah. Wanda ba musulmi ba bai yi musun wannan ba. Sun san Allah ne ya yi mutum, shi ke azarta shi, shi ke talauta shi, ke kashe shi. Wannan ayyuka ne na Allah. Annabawa sun zo ne sun yi fama akan uluhiyya, cewa to bauta fa ba za a yi ma kowa ba kuma sai shi. To tauhidi, kalmar tauhidi, kalmatul ikhlas tana haƙƙaƙa ubudiyya ne ga Allah. To shi yasa daga cikin dalilan da muke ja da 'yan tabligh kenan. 'Yan tabligh da wannan ta'arifin suke yawo, suke yawo masallaci masallaci a ba mutane wannan sako. Kuma ba haka ta'arifin yake ba. Dole ka fito da uluhiyya, cewa a tsaya a rububiyya kawai shine za a yi ta'arifi dan kar a yi saɓani. Kun ji dalili, dan kar a yi saɓani ba sai karɓu ba. Don haka kun ga gaskiya guda ɗaya ce, amma fa hanyar da wuya, saboda mutanen da kake saba musu da yawa da yawa. To dama an ce kashi 70 da nawa duka cikin ina, sai guda nawa za ta tsira? To ai kaga za a saba ma, inda kana son ka tsira sai ka saba ma akalla 70 ɗin nan da biyu. Saba ma 72 da sauƙi, kuma kowanne shi ma yana da nashi makamin fada. Shi yasa Ahlus sunna kawai haƙuri za su yi har mutuwa ta zo. In mutuwa ta zo tana zama musu hutu ne insha Allah. Allah ya sa mu dace. Nan za mu dakata insha Allah. Ba wani ta'aliki ai, ba komai, ko a kira sallah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Yawa, ɗauki waɗannan.